To masu kallon barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Matasa a 360. Kamar kullum ina tare da abokin aiki na Hajiya Hafsat Usman.
To ni kuma ina tare da Malam Aminu M. Awal.
Ba alhajin ma?
A'a, ba za a samu.
To.
Me kake dubawa ne?
So nake so ke bar ƙarya?
To faɗi gaskiya.
To za mu fara ganin shirin dandalinmu ko kuma in ce dandalin matasa.
A inda za a tattauna akan tsaftatacciyar mu'amala tsakanin matasa da kuma sauran al'umma.
Hausa kin gaya musu abin da za a yi?
Eh, an gaya musu.
Mu sha kallo lafiya. Salamu alaikum masu kallon, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan ɓangare na matasa. Tare da ni akwai
Hamza Hafiz Ibrahim.
Sannan
Salisu Khalid Hashim.
Umma Umar.
Binta Muhammad Aliyu.
Jamila Isa.
So Malam Hamza, in fara ta kanka?
Bismillah.
So ina son kamun bayani akan me ka fahimta da tsaftatacciyar mu'amala.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni a tawa fahimtar, abinda na fahimta ga tsaftatacciyar mu'amala ga junanmu, musamman ko abokanai ko 'yan uwa na gida haka da sauransu. So ita tsaftatacciyar mu'amala tana yiwuwa ne kamar ka amince wa abokinka, ka yadda da shi 100%, wanda ko da kana tunanin ba zai taɓa cin amanarka ga in ka ba shi amana ba. So ina ganin idan aka yi hakan, kuka yadda da juna, shi ma yadda da kai haka. Baya ga haka kuma, wala Allah ko abokinka na makaranta, akwai wanda za ka kun taso da shi tun kuna 'yan yara har ku girma, wani lokacin ma har ka ga an yi aure ma ana tare. So za ga wani lokacin a gidanku an san shi, a gidansu ma haka zalika an san ka. Za ka shiga gidansu ka yi mu'amaloli da yawa kamar ɗan gida, saboda mu'amalar ku ta tsaftata tun daga tasowarku har zuwa girmanku.
To, Malam Hamza, ka yi mana misali akan abokai kawai. Zan so kai ƙarin bayani akan abin da Malam Hamza ya faɗa. Duk da cewa abin da ya faɗa ya ta'allaka ne akan abokai, yanda abokantaka za ta wanzu ko? To ni ina so in kai ƙarin bayani akan me ka fahimta da shi kanshi tsaftatacciyar mu'amalar, yanda ake gudanar da ita mu'amala.
To salamu alaikum. Sunana Salisu ya ci Hashim, ma'ana Salisu Halid Hashim, an fi sanya da Sal Hashim. To kamar yadda abokina yake faɗa cewa mu'amala takan kama ne kyakkyawan mu'amala kamar amintakewa tsakanin wataƙila mata da miji ma, ko aboki da aboki. To Ko saurayi da budurwa.
Ko saurayi da budurwa.
Komai zai kama ta yin haka. Amma ita kyakkyawan mu'amala takan faruwa ne kuma ta yi ƙarko idan da ilimi a cikinta. Shi sa ko da yaushe muke ba wa samari dama su je su yi karatu.
Gaskiya ne.
Wala Allah na Islami, wala Allah na boko su yi, duk zai sa mutum ya waye da mu'amala ta rayuwa. Ba za ka taɓa haɗa mu'amalar mutumin da ya yi karatu da wanda bai ba.
Kenan ina fahimce ka, ilimi yana taka muhimmiyar rawa wajen samun mu'amala mai tsafta kenan.
Yawwa, ai ilimi shine gaba da komai. Ilimi shine yake breaking ɗin komai. Dan ilimi shine yake jawo komai da komai ya zamanto an samu kyakkyawan mu'amala, kuma an samu rayuwa mai jin daɗi, an samu security, an samu kwanciyar hankali, har ya zamanto ka aminta da juna.
Mutum ya dinga To, idan masu sauraron mu sun fahimci abin da ke nufi, kana nufin kenan mu koma makaranta, duk wani matashi da bai karatu bai koma dan ya samu gudanar da rayuwar shi cikin tsafta.
Sosai ma, wannan shine magana ta. Saboda ko da yaushe shi sa nake cewa mutane su zama self reliant.
Gaskiya ne.
Ma'ana ka dogara da kanka.
To, Malama Umma, zan jeho miki tambaya. Ko masu kallon ba a gaya masu ba, a san ke budurwa ce. Kuma na san dole an yi soyayya, an ɓata da wasu, ko ana yi da wasu, ko ana shirin yin aure da sauransu. A A kanki kanki, wani irin mu'amala kika fi so tsakaninki da saurayinki?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni dai sunana Umma Umar, ana kirana da Umma Titi. To, magana ta gaskiya, komai na rayuwa idan dai har aka ce ana buƙatar shi kyakkyawa, to tarbiyya ce akan gaba. Saboda ko da ilimi da abokin hiranmu yake magana, ilimi baya amfani akan ɗan adam sai yana da cikakkiyar tarbiyya.
Eh, Malam Salisu.
Kuma ita wannan tarbiyyar ba a ko'ina aka fi samun ta ba sai hannunmu mu mata, wato iyaye. Saboda komai na rayuwa iyaye mata su suke ba da gudunmawa 100% ko kuma in ce 90%.
Gaskiya ne.
To ni ina ganin kamar yadda ka faɗa na mu'amalar soyayya da mata da maza, duk yana tafiya ne da an sami kyakkyawar tarbiyya, jin daɗinsa ko rashin daɗinsa.
Eh,
Kaga aka ce jin daɗinsa shine an samu masu tarbiyya biyu sun haɗu, shi saurayin yana da tarbiyya, ita budurwar tana da shi, sai kaga an je inda ake son zuwa.
biyu, eh.
Ko da an zo an samu matsala, yauwa, ko da an samu matsala zaka ga wannan bai wuce ƙaddara ce ta Ubangiji ba.
Wato an je matakin aure kenan Allah ya yi.
To amma idan babu tarbiyya, komai sanda zaka ga ana yi sai kaga duk ya zama shirme ne. Saboda zaka ga mutum gashi yana da ilimi na addini da na boko, amma in ba shi da tarbiyya ba sa tasiri a tattare da rayuwarsa.
Eh. Idan na fahimce ki Malama Umma, kenan da shi Malam Salisu yake cewa matasa su tashi je su nemi ilimi.
Mm.
Ba ilimin ne ma babban abin da ya kamata su nema ba.
Mm. Ilimi ma babban garkuwa ne a rayuwar ɗan adam, amma idan zai yi tasiri a rayuwarsa sai da tarbiyya.
Tarbiyya ya kamata su nema? Okay.
Ni ana nazarin kenan.
To, ni dai har yanzu ba zan yi kira da iyaye ba, matasan zan kira saboda su ma iyaye ne gobe. Matasa 'yan uwana, kuna ji, sai kun ba 'ya'yanku tarbiyya sannan za su zo za su gudanar da rayuwa mai tsafta. Sannan da kuma ilimi kamar yadda ka faɗa. Likita, a ɓangaren ki ya abin yake?
Na'am. Assalamu alaikum. Ni sunana Binta Muhammad Aliyu, an fi sani na da Dr. Binat. Eh to, a ɓangare na zan ce maka kyakkyawar mu'amala an fi samunta, ana samunta ko ina in short. But a yanzu zamanin nan namu ya canza gaskiya sosai. Tun daga iyaye har yara har ma kowaye babu kyakkyawan mu'amala, a gaskiya ta lalace. Me ya lalata ta? Rashin gaskiya.
To, abubuwan masu mun yawa yanzu.
Idan da gaskiya.
An ce kaza, an zo an ce kaza, an zo an ce kaza, an zo an ce kaza. To, ina jin ki.
Sosai kuwa. Eh, kamar yadda 'yan uwana suka faɗa, Sal ya ce gaskiya ilimi, yes.
Eh,
Eh, lalle ilimi na ciki.
Umma ta ce tarbiyya.
Umma ta ce tarbiyya, yes, lalle tarbiyya na ciki.
Shi kuma Malam Hamza
Eh, shi Malam Hamza ai yayi magana ne na gaba ɗaya, yawwa, amincewa da sauransu, ka fahimta.
aminci, eh, ya kira magana aminci da sauransu. Eh,
So abin da nake son ka gane, kyakkyawan mu'amala ana yin ta tsakanin ma'aurata, tsakanin iyaye, tsakanin ɗiya, kai har ma'aikatan ne, kasuwa, babu inda ba a yi.
eh,
Ko ina sai da mu'amala za a zauna. Babu ɗan adam da zai zauna shi kaɗai ba tare da ya yi mu'amala da wani ɗan uwansa ba.
gaskiya ne.
Yawwa, so ka gani kyakkyawan mu'amala tsakaninmu da mutane idan akwai gaskiya a cikinta, ta kare komai, sannan ta gushe komai. Tarbiyya daban-daban kala-kala ce. Kowane dangi, kowane family, kowane gida na da nashi tarbiyya.
Gaskiya ne.
Sannan kowane, yawwa,
Kuma, kuma an ce kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi.
yawwa, ka fahimta.
Idan ka zo ka ga mutum yana sare-sare da sauransu, ɗan daba ne, to wataƙila ya ga mahaifiyarsa tana dukan mahaifinshi.
Mhm. Yawwa.
Idan ka ga mutum, no, gaskiya ne.
Idan ma bai ga mahaifiyarsa na dukan mahaifinsa ba, maybe shi ya duki ƙaninsa ko a'a yayansa ya duke shi.
Eh,
Irin mugun duka wanda ita uwar ko uban kuma sun kasa su yi mashi, yawwa, hukunci da ya kamata.
okay, sai ya je waje shi ma sai ya daki ɗan wani. Ba su tsawatar ba. Gaskiya ne.
Ka.
Matasa 'yan uwanmu, kuna dai jin yadda likita ta yi tattaki tun daga ƙasar Sokoto ta zo don ta faɗi albarkacin bakinta. Ga Hajiya Jamila,